Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Sabon gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya sake fito da sabon tsarin kai ɗalibai jami'o'in ƙasashen waje. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Abba Kabir Yusuf ya bada umarnin a fara tsara shirye-shiryen kai ɗaliban Kano ƙasashen waje. Sunusi Dawakin Tofa ya fitar da sanarwar cewa an buɗe shafukan yanar gizo domin ɗiban ɗaliban zuwa ƙasashen waje. Dole wanda za a ɗauka ya zama ɗan jihar Kano kuma yana da shaidar first class a digiri. A wata sanarwa da aka fitar, ana nuna cewa gwamnatin jihar Kano ta dawo da tsarin nan na tura ɗalibai ƙasashen ƙetare domin su ƙaro ilimin zamani. Kamar yadda sakataren yaɗa labarai na gwamnatin jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya sanar. Za a ci gaba da kai yara ƙasashen ƙetare domin yin digirin digirgir. Wannan yana ɗaya daga cikin alƙawuran da gwamnan jihar Kano ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe. A halin yanzu ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano ya samu sahalewar gwamnan jihar Kano da a fara ɗaukar yaran da suka kammala digiri a karan farko. Idan za a tuna baya, Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wannan tsari lokacin da yana gwamna. An ɗebi ɗalibai 503 na ƙarshe, aka tura su ƙasashen duniya 14 domin samun ilimi a fanni daban-daban. Saboda haka gwamnatin Abba Kabiru Yusuf ta bada dama ga duk ɗalibin da yake da first class a digiri to ya yi amfani da wannan dama. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.